To fa, yanzu haka taƙaddama ta ƙara ɓarkewa tsakanin Naziru M. Ahmed, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, da kuma Dauda Kahutu Rarara a batun sayen mota mafi tsada. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon nan masu kallon mu domin jin yadda abin ya kasance. Yadda batun mallakar mota mafi tsada ya dawo da batun tsama tsakanin batutuwan mawaƙan Hausa Naziru M. Ahmed da aka fi sani da Sarkin Waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya sa an fara dawo da tambayar me ya sa suke tsama ne. Mawaƙan biyu sun daɗe suna jan zarensu a masana'antar waƙoƙin Hausa, sannan a gefe guda kuma magoya bayansu suke koɗawa tare da nuna cewa gwanayensu sun fi ƙwarewa. Sai dai batun yana wuce maganar iya waƙa, inda ake komawa gasar nuna arziki da gidaje da sauran abubuwan duniya. Ana kuma ganin yadda magoya bayansu kan fito a shafukan sada zumunta suna goranta wa juna arziki da wasu kadarori da kaifin fikira da kowane mawaƙi ya mallaka ko nasibi. Sai dai ba tun yanzu ba ne aka fara samun irin wannan takun saƙar a tsakanin mawaƙan Hausa. Tun a shekaru aru-aru ake samun rigima, inda a wasu wurare ma ake zargin yunƙurin illata juna da kuma neman rayuwar juna. Amma ba a tsakanin mawaƙan Hausa ba ne kaɗai lamarin ya tsaya, domin duk mawaƙan duniya ana samun irin wannan, kamar yadda aka samu fitacciyar adawa da tsama tsakanin Tupac da Big da sauransu, da ma wanda ake tunanin an samu tsakanin Wizkid da Davido na kudancin Najeriya. Wannan ya sa BBC ta waiwayi baya domin tattaro wasu fitattun takun saƙa da aka yi tsakanin mawaƙan Hausa, gami da irin takun saƙar da ake a zamanin baya. Malam Ibrahim Sheme, wanda masani ne kuma marubucin littafin tarihi Alhaji Mamman Shata, ya ce an samu saɓani tsakanin Shata da wasu mawaƙan, ciki har da yaransa. Ka ga ai akwai lokacin da Shata ya kai ƙara wajen 'yan sanda har aka kama su Ɗanƙwairo da Ahmadu Doka da aka kai su Kano aka tsare. Haka kuma Shema ya ce akwai takun saƙa da aka ce an yi tsakanin Alhaji Musa Ɗanbade da Mamman Shata. Amma Shata ya faɗi cewa bai san Ɗanbade ba, asali saɓani ne tsakanin Shata da wani tsohon mawaƙinsa Alhaji Bature Sarkin Magana, sai Ɗanbade ya shiga. Shema ya kuma ce akwai takun saƙa tsakaninsa da Mammalo, shi ma Mammalo tsohon yaron Shata ne, amma suka samu saɓani sai ya masa zambo. A cikin waƙa yake cewa idan ka ce mana Allah ya yarda gare ka, mu ma Allah ya yarda gare mu. Wannan ne ya sa a lokacin da Musa Ɗanbade ya zo Kaduna daga Jos, sai ya auri Hajiya Hauwa, babbar 'yar Alhaji Mammalo. Amma a lokacin shi Mammalo ya riga ya rasu. Daga baya ne sai aka naɗa Ɗanbade a matsayin sarkin yaƙin mawaƙan Hausa, kuma shi Bature Sarkin Magana ne ya jagoranci naɗa shi. Shi ne har ya yi wa Shata waƙar Mai Tafarnuwa.